Bismillahirrahmanirrahim. 'Yar Arewa kashi na 13. Wasa-wasa har aka yi Magrib tana cikin ɗakin, babu wanda ya buɗe ta. Kuka kuwa ta yi har ta gode ma Allah. Ga dai ban ɗakin da za ta yi alwala, amma babu hijabin da za ta yi sallah. Wata irin yunwa ce ta fara cinta kamar me. Da ta ƙudiri niyan ba za ta taɓa ledan KFC ɗin ba. Amma da yake yunwa ba ƙanwar uwa ba ce, babu shiri ta jawo ledan ta buɗe don ganin abin da ke ciki ko za ta iya ci. Fried rice ne da soyayyen kaza, sai chips a gefe. Fridge ɗin gurin ta buɗe, ta ɗauko ruwan gora da energy booster, ta dawo ta zauna, ta jawo ta yi bismillah ta fara ci. Sosai ta ci abincin, sannan ta tura ledan, tana tunanin irin abin da za ta yi ma Hamma Shirem idan ta fito a gurin. Yadda ta ci burin zuwa fatin nan babu na biyunta. Kwanci ta tana mai jin kululin bakin ciki yana mai mata tukuki a wuyanta. Wasa-wasa har 10 da dare tana cikin gym ɗin, babu wanda ya kawo mata ɗauki. Tun abin baya bata tsoro har ya fara bata tsoro. Ita gashi ba waya ba, da ma a ce da wayarta a hannunta to da sauƙi. Tunda ya kulle ta ya bar gidan baki ɗaya, dan dama abin da ya ƙudiri yi mata kenan. Party ɗin da ta masa fitsara a kai, sai ya ga ta inda za ta samu ta ci wani so-called stupid party ɗinsu. Abida ya kira a waya ya ce, "Ke, Hama ya ce ku wuce, sun fita da waccan yarinyar, za ta zo afterwards." Tun suna zuba idon ganinta har suka cire, ganin yadda aka tsara tashin already yayi. Har suka dawo gida ba su same ta ba, amma duba da yanayi na taro sai suka saka a ran maybe wani abin ne ya tashi da yake bukatan a yi shi. Ga wayanta a hannunsu. Kwance-kwance a wuraren 10 na dare. Akila ne ta ce, "Wai Jasmine kalau kuwa? Ina ne za su je da Hamma Fuad a ce har ƙarfe 10 na dare? No, something is not okay." Namba Muhammad Fuad ɗin ta yi kira don tabbatar da suna tare ɗin, sannan ta tabbatar da komai lafiya. Yana ƙoƙarin zuwa don mayar ma Fuad wayansa da ya basa ya kai masa a duba masa, saboda tana bashi matsala kwana biyu. Kamar me ya ga sunan Akila yana yawo akan screen ɗin. Dum gabansa ya faɗi lokacin da ya tuno Jasmine. Ɗakinsa ya koma ya ɗauko key ɗin gym ɗin, jikinsa na ɓari, yana addu'an Allah ya sa lafiyar ta ƙalau. Dan ba da niyyarsa ba ne ya kulle ta ta kai daren nan a gurin. Ya so ne a gama party ɗin sannan ya je ya buɗe ta. Yana dubawa ya shiga yana kiran sunanta. Kwance take kan ƙaramin cushion da ke gurin, bacci har ya fara ɗaukar ta. Tsugunne a gaban cushion ɗin yana kallon fuskar ta. Ɗaurin kanta da ta kunce ta rufe gefen fuskarta ya ɗan buɗe, ya ɗan riƙe silin gashin da ya fito, ya ce, "Na san you were naturally blonde." Kamar a mafarki ta ji alamun mutum a kanta. Ta sha kukan takaicinsa har ta gode ma Allah, da haka bacci barawo ya ɗauke ta. Buɗe idanunta ta yi a hankali ta sauke su a kanta. Tashi ya wani haɗari kamar ba shi ne ya gama kallonta ba. Tashi ta jawo ɗan kwalinta ta fara tafiya don barin gurin. Rasa inda zai fara yayi. Jasmine ya kira sunanta cikin sanyin murya. Juyawa ta masa banzan kallo ta fice a gym ɗin, don idan ta yi magana ɗaya kuka za ta sa. Bai biyo ta ba, ya koma ya zauna ya riƙe kansa ya ce, "Damn it, Allah ya sa kar ta faɗa ma Abu." Tunda ta shiga gidan suke tambayar ta inda suka je ita da Hamma Fuad. "Wane ma wai ya faɗa muku mun fita ne?" Ta tambaya tana mai son jin ƙaryar da ya shatata musu. Hamma Shirem, Hamma ya sa ya faɗa wa Abida kan mu wuce zaki zo ke da shi, za ku wani guri ne. Ina ne kuka je? Mun samu flat tire ne, shine kawai amsan da ta ba su. Ta shiga bathroom don yin alwala ta rama sallolin da ake binta. Kin kwanciya a ɗakin ta idan ba ta son tambayoyi, sai kawai ta fita gurin su Fatush ta yi kwanciyarta da ƙudurin yi wa Shirem balagaggen rashin mutunci mai zaman kansa. Ranar Juma'a bayan an sako daga Juma'a aka ɗaura auren Dr. Fuad Abubakar Sadauki da amaryarsa Aisha Asiya Ahmad Rufa'i. A hankali gidan ya fara watsewa bayan biki ya tashi. Kuka sosai Jasmine ta yi lokacin da ta ga da gaske Fatush da mutanen Adamawa za su tafi. Lallashin ta mama ta dinga yi tana ce mata ta bari idan suka samu hutu da kansu za su je har Adamawa su ɗauko ta, kuma idan ta ƙi zuwa su haɗa ta da Ardo. Ko Ardon bata samu sun gaisa ba, don ana gama ɗaurin aure suka wuce. Kowa ya ci gaba da al'amuransa yadda ya saba. Kwanci tashi ba wuya amarya har ta ci sati 2 gidan mijinta. Karin kumallo suke kamar yadda aka saba a gidan. Wai Shirin baya gidan nan ne? Ni kam tunda Fuad ya bar gidan nan na fahimci baya son zuwa kalaci da mutane. Abu ya tambaya yana ƙara kallon hanyar Shirin ɗin. Da fara'a mama ta ce, "Kama daina ba ma kanka wahala Abu. Ka san halin ɗan nan naka, in dai ba ni yaye ba ba zai zo ba. An na fi mai da zato na kan dan Fuad baya ɗin nan ɗin ne shi yasa bai zo ɗin ba." Zinatu ce ta zo gurin a hargitsinta na kullum ta ce, "Gafaran ku dai, barkan ku dai da karyawa. Wai ke kan yaushe ne zaki fara sallama a maimakon gafaran ku dai ɗin nan?" Mama ta scolding ɗinta tana mai jin haushin halayyar Zinatu da ba ta son bari. Dan sosa kanta da ke cikin hula ta ce, "Afuwa Hajiya, wallahi ba kuwa ce kuka da uwar safiyan nan ko rintsa muku abinci bai fara ba. Wai tana neman Oga Hiram. Ni ne nace bari na zo ko yana nan." Bata faɗi sunanta ba? Mama ta tambaya. Gyara tsayuwa Zinatu ta ce, "Eh, ta faɗa, ire-iren dai sunan nan ne na su Anti Jasimi.
Ne wai ko na ha ko na ha ko na hawa ko me, kamar ba sunan bil'adama ba dai. Kallanta Jasmine ta ce, "Kina nufin kenan ni sunana ba na bil'adama bane ko, Zinatu?" Kwaran kwatsa, Anti Jasmine, ba haka nake nufi ba. Na dai nake magana, amma sunanki ai ina son sa, ina son sa, baki ji na iya ba. Yan dariya mama ta ce, "Je ki wa Shurem ɗin magana, sannan ki daki mata arranging plate, but sai abu ya gama." To, ta ce tana mai juyawa da zumuɗi za ta ga sanyin idaniyanta. "Zinatu, bari na gama zan masa magana," Jasmine ta faɗa tana mai tashi. Wani tukuki ne ya tare ma Zinatu makoshi, amma ta danne ta jiyo ta ce, "Anti Jasmine, ki zaman ki yasin. No, bari ina da magana da shi dama. Abu mama, na wuce. Twins, bye, tunda ku yau ba za ku school ba. Anti Jasmine, in zo ku ajiye ni school idan da direba za ku tafi?" "Honey, ki je ka ku ya ajiye ki ɗin nan. Ni ba da shi zan je ba. Amma da Hamashurem za mu fita tare." Tana faɗin haka ta raba gefen Zinatu da ke faman kamar ta fashe. Zaune ta da Nashuwa a falo tana wani canza channel kamar falon ubanta tana kallo. Da bi dama ta fito don tana jin Zinatu ta faɗi sunanta ta gane Nashuwa ce. Kallon ƙurilla ta yi mata tana mamakin uban da Hamma ma ya gani jikinta yake so. Abu kamar bulaliya, gashi ita ba wani kyan a zo a gani ba. Amma sai iya yi da kwainainiya take a zaune. Sai wani uban ɗau na fari wanda kana gani ka san ana leƙa bature. Hey, shine abin da Jasmine ta faɗa ta shigo falon. Jiya Nashwa tana displaying new fix nails ɗinta da wani irin iya yi ta ce, "Hello baby girl, you must be Akila, right? Dan sunan na ga yafi dacewa da beautiful girl irin ki. Nice to meet you, and ahem, ina wancan bush girl ɗin da ta shiga ciki? She seems to be a maid. Yi min jagora zuwa room ɗin Shurem, sannan ki faɗa mata ta kawo min coffee without sugar don I'm on diet. Sugar kuma baya cikin tsarin abin da nake sha yanzu, yana sa ni ƙiba. And yeah, sai chips da cream, ba mai yawa ba please." Tana gama zancenta ta tashi kan heels ɗinta tana wani kakkaɓe kakkaɓe ta ce, "Mu je." Kallanta da kyau Jasmine ta yi aranta ta ce, "This is the time, tun daga 'yar gaban goshinsa, bari na rama." Gabanta Jasmine ta sha ta ce, "Excuse me, wace ce ke zaki shigo gidan mutane kina ba su order? Ya ma aka yi gate man ya barki kika shigo? Idan sata kika zo fa? And point of correction, wacce ɗin da kike kira maid, mu a gunmu ba maid bace ba. Kuma mu kan ba mu bata irin order ɗin da kike bata ba, very unnoticed. Sannan abin da kika yi ordering ba za ki samu ba saboda this is not some KFC ass. Gida ne na mutane masu tarbiyya waɗanda idan suka je gidan mutane ba haka suke ba, sai sun fara zuwa sun gaida magabatansu. Amma ke na gama kamar magabatan ki ba su dora ki akan hanya mai kyau ba, kamar ba su baki irin wannan ilimin ba. An kin san kina son abinci ne, ai da sai ki faɗa da wuri a ɗora da ki, amma yanzu ba kwanan ki. Gash, ina ta miki zuba ba miki introducing kaina ba. Well, I'm not Akila, Jasmine, Jasmine Bilal Sharif, matar Captain Shirem S. And we were cuddling at this time of the morning, kuma bai faɗa min some Barbie doll wannabe za ta zo ba. I'm afraid ba za ki samu ganin sa ba." Shirem da ya datsi tun farkon maganar su Jasmine ne ya ƙaraso da mamaki yana cewa, "What's going on?" Da wata kwarkwasa Jasmine ta isa gare sa tana mai faɗin, "Oh honey, ba dai har ka tashi ba duk gajiyan jiya. I was just done with breakfast, zan zo na shirya kafa." Gashin kansa da ta ɗan karkaɓe masa cikin sigar gyara. Wani kuka na ta fashe da shi ta juya da gudunta ta bar falon. "Bitch," shine abin da Jasmine ta ce tana mai binta da kallo har ta fice. Tana ƙoƙarin barin gurin kamar babu abin da ya faru. Ta jiyo ya murɗa hannunta ta baya. Ya ‘'yar ƙara ta saki lokacin da ta ji ya murɗa mata hannun da ƙarfinsa. "Ya hurting me?" Cike da masifa ya ce, "Na sani ai na yi dan ki ji zafi ne. Uban wane ne yasa ki faɗa mata dukkan haukan da kika faɗa mata? Ita tsaranki ne? Ko ta ce gurin ki ta zo? A gidan uban wane ne na zama mijinki?" Tana jin zafin abin, amma ganin bata bata masa ta bata masa rai sosai, sai ta bi ta danna abin da ke damunta. Bata ce uffan ba har ya gama ɗuminsa ya bi bayan Nashwa. Oho dai, kuma menene? Ka yi ka gama, ka yi daga baya, ka yi kaɗan kuma wallahi. Dan na san tabbaci wacce ruwan 'yan shilan da wuya ka shawo kanta. Meme ma shegiyar zuciyarta ta buga ta mutu kowa ya huta. Bai samu Nashwa a waje ba, wanda hakan na tabbatar masa da ta tafi gida ne, kuma yau free day ɗinsa ne, and crew ɗinsa ma suna hutawa. Don washe gari za su yi taking over. Ya san babu wani mamaki gidanta ta, idan aka kai tsaye shi ma ya mara mata baya. Wayar ta yake ta kira amma tana danna masa user busy. Motar tana isa bakin babban apartment ɗin da take, shi ma nashi na isa, dan tun a titi ya ci mata. Bata wani shiga motar da ciki ba, ta buɗe idanunta na hawaye, musamman da ta lura yana biye da ita. Shigewa sai da gudu gudu sauri sauri. Buɗe motar ya shi ma ya bi bayanta. Tunda yake bai taɓa yarda ya shiga cikin part ɗinta ba, iyakacin sa harabar gida. Amma yau ya san ta hau dokin koli, dole ya rarrashi, all thanks to blood spoiled brand brat. Tana shiga ta bar door ɗin a buɗe, da haka shi ma ya sa kai bakinsa ɗauke da sallama ya shiga. Zama ta kan kujera ta ci gaba da kuka. Tasowa ya zo kusa da ita ya tsugunna a ƙasa ya ce, "Wai kukan nan na me kike yi, please?"
Menene yake sa ki wannan kuka? Da jan idanunta ta ɗago ta kalle ta ce, "Ya zaka min wannan tambayan, Shurem? Why are you fucking asking me this? Ka manta da cewa we have a date yau? Ka san na shirya, ka shanya ni a gida da har na bi ka gida? Just the gut, ashe duk hauka na nake ni kaɗai, Shurem? Har da aure ne da kai, aure fa. You betrayed me and ka sa a ranka ba zan taɓa yafe maka ba. And wannan shegen yarinyan ita ma ta sa a ranta sai ta sani. I can even kill her for all I care, saboda you are mine, just mine, Shurem. Dan kai kanka ba za ka iya raba kanka da ni ba. Haba, no wonder shi sa ni nan a kullum zan neme ka, zaka kawo mini lame excuses. Ashe kai kana ma da special hole a gida. To this is the very end, wallahi." Tashi ya tsaye dan ya ga haukan nata haukan gaske ne. A shi a rayuwarsa ya tsani nonsense. Baya tunanin zai ɗauki shirme da duk hauka irin wannan gurin mace. Juya ya dan barin gidan. Da zafin nama ta sha gabansa, ta wani maraice murya ta ce, "Boo, tafiya za ka yi kuma without even saying a word? Allah zan iya committing suicide idan ina tuna da zancen yarinyan can. Wai kuna da aure. At least ka bani excuse mana." Limshe idanunsa ya ce, "Jasmine is not my wife. She was only kidding around with you. Sannan ina son ki sani she is my flesh and blood. Muddin kina faɗan muganan maganganu a kanta har kina ikirarin kashe ta, to zan iya rabuwa da ki, saboda kin sani but ba tun yanzu ba, I don't take shit akan harkar da ta shafi family na, and she's one of my family. Na san abin da ta miki is not okay, but I'm positive akan ke kika yi abin da yasa ta faɗa miki haka, saboda na san ki, you don't have waste with word. Ba ki da magana mai daɗi lokuta da dama. And in the first place, ni ban ma san ya aka kika zo gidanmu ba. Na sha baki wannan akan kar ki zo, amma baki ji ba, sai da kika tsallake magana ta kika zo din. And just imagine, kalli shigar da ke jikinki, kuma kin sani both iyayena suna cikin gidan nan. So let me tell you one thing, da a ce yau Abu ko mama wani ya ganki, ina jin da alaka ta da ke ta yanki, saboda ba za su taɓa karɓar mutum irin ki matsayin matar ɗansu ba. Just kalli wasu stupid nails, ga nan wig kin sa, ga kin saka wani ɗamamman wando da ko idanun sahu ba su kai miki ba. What do you expect? Just matsa min a hanya na wuce kafin ki ƙara ɓata min rai." Ganin fa da gaske ya kufale ne yasa ta fara da na sanin maganganun da ta faɗa, amma still sai cewa ta yi, "Idan ita ba matarka bace, uban wane ne zai sa tana gaya min maganganu haka? Har take faɗan abu na auratayya ya shiga tsakaninka da ita. Ni sa'ar wasan ta ce? She called me a Barbie doll wannabe. And idan wasa ne, I bet kaji da take magana da rashin da'a as if you both had sex. Wannan wasa ne? Wace ce ita dan ubanta?" Ya san yakan zagi Jasmine kuma yana kiranta sunaye sosai, amma yau da ya ji Nashuwa na ce mata dan ubanta, sai da ya ji ransa ya dan soso. Da haka bai kuma tanka ta ba, ya fice gaba ɗaya. Yana ji tana bin sa tana kiransa, amma ya mata banza, kas ya kamata a ce tun yanzu ya nuna mata muhimmancin danginsa. And Jasmine dole ita ma ya nuna mata kuranta, dan babu yadda za a ce tana raina matar da yake da burin ya aura. Kai tsaye makarantar su ya nufa. Tare da abokinsa da ke koyarwa a makarantar ya kira ya ce yana ciki. Bai minti 30 ba ya ƙarasa gurin da aka tanada don adana motoci. Eh, Captain Shurem da kansa, a'a, Captain Shurem da kansa. Ya dariya ya ce, "Kana nan da halinka, Mashhud. Mu je daga ciki mana, kaga flying fields mu, don na san baka taba zuwa ba. And kama ba ma students mu flying tips." Dan sosa gefen kansa da kaki ɗinsa ya ce, "How about we make it another time? Yanzu akwai wata sister na ne da ke nan, wani urgent abu ya tashi a gida da ake bukatanta, nake son aranta. Jasmine Bilal Sharif." "Don't tell me this, dama sistan ka ce?" Dan ƙara sosa kansa ya ce, "Yaya zaka iya cewa hakan?" Zolayarsa Mashhud ya yi tare da cewa bari ya aika a kira masa Jasmine ɗin. Da mamaki ta zo gurin da son ganin wanda ya zo neman ta. Tana ganin Shirim ta cuge. Da sakin fuska gudun kar abokin nasa ya ɗan nosa ya ce, "Sisi, ke nake jira fa, Abu ya ce na zo maza maza na tafi da ke." Tunani ta fara ko lafiya, lokaci ɗaya kuma sai tunaninta ya bata ko an ga Daddy ne. Da haka da zumuɗinta ta shiga tana mai cewa, "Don Allah amma mu tafi ko?" Salama ya Mashhud ya shiga motan ya tada yana mai lura da zumuɗin da take. Suna fara tafiya ta ce, "Hamma Shurem, tell me the good news, an ga Daddy ko?" Ba tare ya kalle ta ba ya ce, "Za mu je ne ki ba mu na shuga hakurin iskancin da kika mata." A wani hanzari ta kalle ta ce, "Kana nufin abin da yasa ka zo ina tsakiyar aji ka ɗauko ni kawai don na ba ma waccan figilalliyar matar haƙuri?" Fakin ya kalle ta da kyau ya ce, "Wace ce ke faɗa ma figilalliya?" Da masifa ta ce, "Ita Nashuwar." Ta da motar ya ce, "Za mu je da ke gurin ita figalalliya kuma dole ki bata haƙuri." Yana ƙoƙarin jan motar ta buɗe da ƙarfinta ta fice. Bai biyo ta ba illa kallo da ya bi ta da shi da mugun mamaki. Gangarawa ta yi ta tsallaka titin ta tsara abin hawa ta wuce tana mai faɗin inda zai kai ta. Girgiza kansa kawai ya ja motarsa. Tun ranar ba su ƙara shiga harkan juna ba, kar ma a ce shirin wanda ya cika sosai da ita. Dan ya gama yanke kansa hukuncin ba zai ƙara shiga wani shirgi nata ba, kuma idan magana ta shiga tsakaninsu, ya alƙawarin sai ya gyara ta. Maganarsa a kullum. Bayan watanni marasa yawa ya tafi wani course na Korea, Nnamdi Azikiwe International Airport, Abuja.
A hankali take jan ƙaramin akwatinta nervously, musamman yadda ta ga idanunsa a kanta ana 'yan maganganu kuskus. Wayar ta ɗauko tana ɗan latsawa don ta yi masking yanayin da take ciki. At least she have gone through a lot. Ya kamata a ce ta san duk yadda za ta yi ta danna damuwanta. Canjin room ta shiga don saka uniform ɗinta, amma ga mamakin ta gurin na maza ne. Fitowa ta tsaya a wajen gurin, 'yar dariya ta ji ana mata. Jiya ta ga wasu flight attendants guda biyu. "The new junior captain, right?" Muryar macen ya jawo hankalinta. Kallonta ta mayar gare ta, ta ganta sanye da uniform ɗin pilot, jikinta da tag ɗinta na suna an saka Captain N Yunana, Emirates Airline. Kada kai ta da fara'arta ganin mace 'yar uwarta, duk da kuwa ba yaranta bace ba. To masu sauraro, ku kasance da ni a shiri na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mu kwana lafiya.